Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na fassarar mafarki tare da babban malami fasihi a fagen fassarar mafarki, wato Malam Muhammad Awwal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, domin amsa ɗimbin tambayoyin da kuke aiko mana da su daga sassa daban-daban na faɗin duniya tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Akaramakallah, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, za ku iya bibiya wannan shiri na fassara mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sannan za ku iya ci gaba da bibiyar wannan shiri ko da ya kubce muku a YouTube ɗinmu mai suna Tauraruwa TV da Facebook da kuma Instagram ɗinmu. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana da suna da cikakken adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Sannan muna miƙa godiya ga ɗimbin masu kallonmu da masu aiko mana da saƙonnin tambayoyi. Muna muku godiya ta musamman. Akarmakallahu, bari mu shiga shirin namu kai tsaye. Mu ga tambayar mu ta farko ta fito daga ƙasar Togo.
Na'am.
Yau mun fara daga ƙasashen waje.
Ƙasashen waje.
Tambayar mu ta farko ta fito daga ƙasar Togo.
Na'am.
Ya ce ina muku fatan alheri kuma ina jin daɗin bibiyar wannan tasha ta Tauraruwa TV mai albarka.
Na'am.
Mu ma muna maka fatan alheri.
Na'am.
Ina tambaya akan na yi mafarkin kare yana bi na da gudu.
Na'am. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda mai tambaya ya ce yayi mafarkin a kare yana bin shi da gudu ko?
Eh.
Idan kare ka ga yana bin ka da gudu da niyyar zai cije ka, wannan gaskiya baya da kyau. Za a iya cewa kamar kila ana bibiyar ka da sihiri ne. Wani malami ne mai ilimin gaske ba tsoron Allah yake bibiyar ka, in ma dai biyan sa aka yi yake ma sihiri, ko kuma kai ne tsakaninka da shi kuka samu matsala. Malamai da suka nisa kamar su Hujjatul Muhaqqiqi na Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasil Alam, kamar She Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasil Alam, kamar su She Muhammad bin Sirina a cikin Tafsir Alam da sauransu, suka ce shi kare idan ya zamanto yana haushi ko yana bin mutum zai cutar da shi, malami ne mai ilimi amma ba tsoron Allah yake bibiyan mutum. Har suka ɗauko aya da ta zo a cikin Alƙur'ani inda Allah yake cewa fa masalahu ka masal kalbi in tamil alaihi yana sau tatruku la zalika masalul qaumil ladzina kazabu bi ayatina fa qasu sul qasasa la'allam tadhakkaru. Sun ɗauko kissa wani malami da aka yi zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda ake kira Bal'amu ibn Ba'ura. Muka duba tafsirin Tabari, Qurtubi, Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisarar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi, Ulusi da sauransu, za a ga duk sun kawo kissa wannan bawan Allah. Ana kiran shi Bal'amu ibn Ba'ura. Aka ɗauki kuɗi mai yawa aka bashi domin ya yi ma lindina ko sojoji na Annabi Yusuf, Annabi Musa addu'a domin a ci su da yaƙi, kuma ya karɓi wannan kuɗin. Da ya karɓa shine Allah ya tsine masa. Allah ya ce muka masalta shi tamkar kare. Shi kare in ka ɗauke shi za ga yana fitar da harshe, kuma in ka bar shi ma haka zai yi. Wannan shine misalin kwatankwacin wanda suka ƙaryata da ayoyinmu. Aka ce ma annabi yayi wa'azi, yayi faɗakarwa, mai yiwuwa waɗanda suka ji irin wannan ƙisoshin za su wa'azantu. Saboda haka duk wanda ya ga kare yana bin shi da gudu da niyyar cutarwa, gaskiya ana bibiyar shi da sirri, kuma mai bibiyar shi da sirri ba jahili ba ne, mai ilimi ne. Amma an ga kare yana bin ka da kamar naka ne, yana bin ka ko an baka, baya da niyyar cutar da kai, kuma wannan yadda Allah za ka samu.
Masha
Allahu alam, Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta sake bullowa daga ƙasar Togo daga wajen wata baiwar Allah mai suna Aisha.
Na'am.
Ta ce ta yi mafarkin saurayi da budurwa sun yi faɗa. Sannan daga baya kuma sun yi aure. Amma bata gaya mana ba mafarkin nata ne ko ba nata ba ne. Ta ce dai saurayi da budurwa.
Da budurwa, eh. A Shabu Gani Anabulsi ya fassara mafarkin watan saurayi da budurwa su faɗa. A taƙaice idan kai kana faɗa da wani, idan doke-doke ne kamar buganni in buge ka, za ka yi man kyauta zan maka. Saboda haka wannan ba wani matsala ba ne. Idan kuma cacar baki ne ya zamanto babu zage-zage, kawai dai tattaunawa ake irin wannan, to mewa kuma kila ba haka za a yi ba. In ka ɗauki ka'idar tafsiri bil akas sai ya zama kila zaman lafiya za ku ƙara samu. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga jihar Zamfara daga wajen wata baiwar Allah mai suna Aisha Adamu.
Na'am.
Ta ce ta yi mafarkin ɗanyen nama, tana kuma yi mana fatan alheri, mu ma muna miki fatan alheri.
A ɗanyen nama, Shafi Gani a Nabulsi ya fassara mafarkin ɗanyen nama. Lamun ne ɗanyen nama. Wato shi ɗanyen nama a cikin mafarki ya danganta da yanayin wanda ya yi mafarki. Shi yasa mukan ce ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da yanayin mu'amalar mutum. Amma dai ɗanyen nama ko dai ya zamanto shi mai mafarkin in ya ga an kasa an bashi, ya zama wani ne wanda yake akwai gado tsakaninsu zai rasu. Idan ya rasu shi kuma wannan naman ya zama gado ne. Ko kuma a'a, mai yiwuwa ƙila abu na biyu, yana daga cikin mutane masu yawan cin naman mutum, ma'ana masu yawan gulma. Sai ya zamanto ƙila rabonsa ne na zunubinsa ne za a bashi. Ma'ana yana yawan cin naman mutane. In ya zo ya zauna wuri ba abin da zai yi, ya zagi wane, ya tozarta wane, to zai iya mafarkin ɗanyen nama. Ya danganta ne da yanayin yadda shi mai mafarkin yake. Allahu a'lam.
To Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wata baiwa Allah mai suna Hajiya Habiba Isa daga jihar Sokoto, birnin Shehu. Ta ce ta yi mafarkin ta gina gida sabo. Kuma ita a zahiri tana gidan kanta ne, ba a haya take ba.
Na'am, ba haya take ba.
Tana kuma yi mana fatan alheri, mu ma muna miki fatan alheri.
Idan mutum ya ga ya gina sabon gida kuma gidan a cikin gari yake, katangar shi ta haɗu da sauran katangu, kuma ba ya da aure, aure zai yi, ko mace ko namiji. Idan kuma yana da aure to sai a sa shi babin sutura shi gidan, sai ya zamanto ƙara samun rihin asiri zai yi fiye da wanda yake da shi. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Ibrahim Lawal a jihar Katsina ta Dukwa ɗakin gara daga garin Daura. Ya ce yana tambaya ne akan ya yi mafarkin hawa raƙumi ƙatoto.
Na'am. A Shafin Gani Anabulsi ya fassara mafarkin hawa raƙumi a cikin littafinsa Taɗiru, yake cewa duk wanda ya ga ya hau raƙumi a cikin mafarki, kuma mai yiwuwa ma raƙumin ya yi tafiya da shi, mai yiwuwa watan aikin hajji zai yi. Har ya kawo aya wa azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamin yatina min kulli fajjin amik. Ya kawo wannan aya. Malaman tafsiri wanda tafsiransu, littattafan tafsiransu ya haura shekaru ɗaruruka, suna cewa lalle watan raƙumi, tunda Allah yana cewa wa zunufin nasu bil hajji ya tuka rijalan, yana yi wa Annabi Ibrahim watan kamar umarni ya yi wa mutane shela su zo aikin hajji. Ya ce Allah yana cewa mazaje za su zo maka ko mutane za su zo maka daga ko'ina a sasannin duniya mafi nisa. Kuma suna kan abun hawa mai ɗan kwararren ciki. Shine malaman tafsirin da suka ce raƙumi ake nufi. Malamai na tafsiri na yanzu, tunda dai komai yana ƙara buɗuwa, sai suka ce to ai shi ma jirgin sama yana da irin wannan kaman. Suka ce jirgin sama ake nufi. Duk wanda ya ga ya hau raƙumi, mai yiwuwa zai hau jirgin sama ya je aikin hajji. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Jos, daga wajen wani bawan Allah mai suna Suleiman. Ya ce, ina jin daɗin shirin nan naku kuma Allah ya saka da alheri. Ina tambaya, na yi mafarkin ana bi na da gudu, amma na sha da ƙyar.
A Shafin Gani Anabulsi ya fassara mafarkin mutum ya ga ana bin shi da gudu a cikin littafin sa Taɗiru, ya ce mai yiwuwa shi wannan wanda ake bi da gudu ɗin a zahirin bibiyarsa ake, amma da hanyar sihiri. Sannan wani malami mutumin Misra wanda ake kira Wahid Abdulsalam Bali al-Misri, shi ma a cikin littafin sa na Wuƙaya shafi na 68 zuwa 69, shi ma ya ce idan mutum ya ga ana bin shi da gudu, sihiri ake masa. Saboda haka a taƙaice wannan ya dage da neman dafa'i, Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta faɗa ƙasar Nijar.
Na'am.
Nijar da Najeriya duka ɗaya muke.
Na'am.
Gashi dai rubutun mu iri ɗaya, harshen mu iri ɗaya, kuma ana so a raba mu. Tunda Allah ya haɗa ai ba mai wanda zai raba.
Ai ba zai ba, ai duk ɗaya ne.
To, ta ce sunana Aisha Asma'u daga ƙasar Nijar.
Na'am.
Ina muku fatan alheri.
Na'am.
Na yi mafarkin ina barci, wata ta zo ta watsa min wani abu tamkar ruwa daga cikin bido.
Na'am.
Da fatan dai masu kallon mu an fahimci kalmar bido.
Bido.
A ga Hausar mutanen Nijar. Bido kamar jarka kenan ko a ce gala.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ruwa daga cikin jarka aka watsa mata ta yi mafarkin haka.
Mu Najeriya sai muka ce galan ko Jarka, eh.
Eh, gala. Eh. Oh, to kaji abin da
To gaskiya wannan ba matsala ba ne shi a wa minal ma'i kulli shay'in, ai Allah yana cewa daga ruwa ne ake samun rayuwar komai. Kayan kaga an watsa ma ruwa mai wa kila wani shawara za a baka wanda ya sa rayuwarka za ta ci gaba. Shi sha gani a Nabulsi abin da ya fassara kenan a cikin Tadiru.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Amina daga jihar Sokoto, birnin Shehu. Muna gaida dukkanin mutanen Sokoto. Ta ce ta yi mafarkin tana bacci. Ita mafarki ta yi tana bacci.
A Shafi gani a Nabulsi ya fassara mafarkin bacci a cikin littafinsa Tadiru. Ya ce idan ka yi mafarkin kana bacci a cikin mafarki ga gashi nan kuma cikin mafarkin kana bacci. To wannan yana nuna cewa lallai wani sauƙin rayuwa za ka samu. Saboda Allah cewa ya waje an nana mukum subata, muka sanya baccin ku ya zama hutawa. Ka duk wanda ya ga yana bacci cikin mafarki to wani sauƙin rayuwa zai samu, ana cikin talauci za a fita. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta faɗa jihar Bauchi, Bauchin Yakubu. Ta ce ina muku fatan alheri tare da jinjina domin kuna ba mu gudunmawa a wannan shiri naku. To muna godiya. Na yi mafarkin zubewar haƙori. Ta yi mafarki haƙoranta sun
Haƙoranta sun zube, na'am. A Shafar gani a Nabulsi ya fassara mafarkin zubewa haƙori a cikin littafinsa Taɗinu, yake cewa idan haƙorinka suka zuba in sun kai ƙasa, idan na sama ne suka zuba ‘'yan uwa maza ne za su rasu, idan na ƙasa ne suka zuba suka kai har ƙasa to lallai ‘yan uwa mata ne za su rasu. Ko na sama ko na ƙasa in suka zuba ba su kai ƙasan ba ka tare su a hannu, kowane haƙori ɗaya kuɗin raƙumi 5 za ka samu. Saboda haka arziki za a samu. Saboda haka a nan wurin ya zama yana da kyau ko baya da kyau ya danganta da yadda ya faɗo ya kai ƙasa. In ya kai ƙasa bai da kyau, in bai kai ƙasa ba ka tare shi wannan kuma samu ne. Allah shi ke da sani.
To Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ta faɗa jihar Kano, Kanon Dabo.
No.
Daga wajen wata baiwa Allah mai suna Rahama a unguwar Ɗan Dinshi.
No.
Ta ce ta yi mafarkin tana tsinko furutu, wata bishiya ce furutu, kuma tana ci.
Na'am. Na'am. To ‘ya'yan itatuwa Shafi gani a Nabulsi ya fassara mafarkin tsinko su da cin su, ya ce farin ciki ne za a samu babba da jin daɗi. Saboda haka wannan ba matsala ba ne, ‘ya'yan itatuwa ko ma wani irin bishiya ne kai kana tsinko su kana ci, farin ciki ne za a samu. Allah shi ke da sani.
Amin, Allah ya sa farin cikin mai fi yawa dan alfarma annabi.
Amin. Amin.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Sannan za ku iya ci gaba da bibiyar shirin bayan ya kubce muku a YouTube ɗinmu da Facebook da Instagram mai suna Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana da cikakken suna da adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Bari mu leƙa sashenmu na tallace-tallace mu ga wane saƙo suke ɗauke da shi.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗar ta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje da waɗanda ba na gwamnati ba, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu Da Children's Cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Television ko kuma in ce Tauraruwa TV. Likafar ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Television ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa.
Ga tauraruwa ado na sama'u, tauraruwa ado na sama'u.
Tauraruwa TV.
Me kiɗa ɗan ƙaraban sauti.
Tashar Tauraruwa TV.
Ga mu tashar Tauraruwa TV.
Sai Tauraruwa TV.
Me daɗin kallo kamar fenti.
Sai Tauraruwa TV.
Me kamar zuwa ake aikawa, tabbas tauraruwa ɗaya ce da kun ganta kwa gane.
Tashar Tauraruwa TV.
Tauraruwa ado na sama'u.
Sai Tauraruwa TV.
Kallon kina saka mu nishaɗi.
Tashar Tauraruwa TV.
Me farin jini Tauraruwa TV, me haske zamani. Mai farin jini ta wuce zarra, haɗin gani ko a saurara, tauraruwa gidan alkhairi.
Tashar Tauraruwa TV.
Kallon kina cika mini buri.
Sai Tauraruwa TV.
Na bincika ko a tarihi ba kamar ki wannan karni.
Tashar Tauraruwa TV.
Cikin dubu ke ki kai zarra.
Sai Tauraruwa TV.
Hasken kiwa ne hasken fitila.
Tashar Tauraruwa TV.
Faɗakarwa da nishaɗantarwa sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV. Maza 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 shirya mu tafi, ko babu shiri taso mu tafi. Wai dan Allah ina za mu je? Haba malam kai dai ka tafi. Gidan farin ciki za mu je, Tauraruwa TV za mu je, gidan nishaɗi za mu je, gidan wa'azantarwa mu je. In za ka je kawai zo mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Ka jira ni yanzu zan zo mu je.
Sai Tauraruwa TV.
Har da matata za mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Da abokaina za mu je, da matata za mu je, tauraruwa lokacin ki ne.
Tashar Tauraruwa TV. Sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV.
Masu kallon, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace, da fatan kuna ci gaba da bibiyar wannan shiri namu na fassara mafarki a wannan tasha ta Tauraruwa TV tare da babban malami Malam Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, da kuma ni mai gabatarwa Abdulrahman Abdullahi Fage. Bari mu ci gaba da karanto tambayoyin namu. Akar makallau, tambayar mu ta gaba ta fito daga ƙasar Nijar again, daga wajen wata baiwa Allah mai suna Rahama. Ta ce tana mana godiya tare da jinjina. Mu ma muna miki godiya tare da jinjina ga dukkanin mutanen ƙasar Nijar. Ta ce ta yi mafarkin wata ta zo ta yi tsaye a kanta.
Na'am. Iyakan nan kai mafarkin ya tsaya. A Shabir Gani Anabulsi ya yi mafarki, ya fassara mafarkin mutum ya ga wani tsaye a kansa. Wannan ba wani damuwa ba ne. Idan kai mafarkin wani wanda ka sani, ko shi ko mai sunansa ko mai kama da shi ko mai ɗabi'a da al'ada irin tashi, wata mu'amala za ta haɗa ku, shi ne kawai, amma ba matsala ba ne. Ko tsaye yake ko zaune yake, duk ba a izina da wannan. Idan kuma baka san shi ba, in kai namiji ne ka ga wani wanda baka sani ba amma jinsin ku ba ɗaya ba kamar mace, to wannan kuma wani samun abun duniya ne. Idan kuma namiji ne ɗan uwanka, to kamar yadda na ambata, ko shi ko mai kama da shi ko mai ɗabi'a da al'ada irin tashi, wata mu'amala za ta haɗa ku. Don haka ba matsala ba ne. Allahu alam, Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta ƙara bullowa daga ƙasar Nijar. Ta ce na yi mafarki macizai ban san adadinsu ba da yawa A cikin bangon ɗakina a maƙalƙale.
Na'am. A Shawar gani Anabulisi ya fassara mafarkin watan kamar macizai masu yawan gaske. Idan mutum ya ga macizai masu yawan gaske amma suna da girma, maƙiya gare shi da yawa a cikin rayuwarsa, kuma suna kusa da shi, ba nesa suke da shi ba. Idan mutum ya ga macizai amma macizan ƙanana ne da yawa, zai yawan haihuwa ne, ‘ya'ya da jikoki. Don haka wannan ba matsala ba ne. Har ma suka ɗau aya da ta magana a kan watan ‘ya'ya da mata maƙiya ne. Inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahzaruhum. Lalle ‘ya'yanku da matanku maƙiyanku ne, ku kiyaye su. Ta wannan ne suka fassara cewa to ai shi maciji tunda yana da dafi yana kisa, shi ma maƙiyi ne. Sai aka fassara manyan macizai maƙiya ne, ƙanana kuma haihuwa ne. Saboda yawanci ba wanda yake son ka mutu irin ɗanka, sai dai in talaucin ka yayi yawa. Amma in dai kai buluniyas ne, to ɗanka da matarka suna son ka mutu. Shi yasa Ƙur'ani ya ce ‘ya'yanku da matanku maƙiyanku ne. Kuma ba abin da yake yawan kai mutum wata irin ‘ya'ya da mata, saboda su ne za ka yi ta sata ka tara kuɗin haramun ka je ka ciyar da su. Allah ya sauke, kuma a je a yi bincike laihin naka ne. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta ƙara faɗowa Kanon Dabo daga wajen wani bawan Allah mai suna Abubakar a garin Bichi.
Na'am.
Ya ce yana mana fatan alheri, mu ma muna maka fatan alheri. Ya ce don Allah a fassara min na yi mafarkin albasa.
Na'am. Sharu gani Annabi ya fassara mafarkin albasa a cikin littafinsa a Tadiru. Ana kiranta baslu da Larabci, tana da babi. Za ka mafarkin albasa yana daga cikin kayan miya, idan kayan miya haka. Mafarkin kayan miya ko alkhairi ne ba ƙarami ba. Kuma mun sani ita albasa tana da sinadarai tun da layinmu ne ɓangaren magunguna da haɗa su da sauransu. Alkhairi ne ba ƙarami ba mafarkin albasa, samu ne ma ta wani ɓangaren. Allah shi ke da sani akan wannan.
To Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ta ƙara faɗuwa daga ƙasar Nijar, daga garin Agadas.
Na'am.
Daga wajen wata baiwa Allah mai suna Fatima.
Na'am.
Ta ce tana mana gaisuwa ta musamman, muwa muna miki gaisuwa ta musamman tare da godiya. Ta ce na yi mafarkin ina gaisuwa tare kuma da jinjina.
Na'am.
Nake so a fassara min wannan mafarkin nawa.
Na'am. Duk wanda ya yi mafarkin yana gaisuwa da jinjina kamar yadda ake ta ban girma, Shafir gani Anabulsi abin da ya ce, duk wanda yake yi ma wani watan wani abu na girmamawa kamar gaisuwa da sauransu, to wannan yana nuna shi za a yi mawa, wani girma zai same shi a yi mashi. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masha Allah, akramakallahu, kusan tambayoyin da muka ɗan tsakuro a wannan mako kenan, amma akwai ƙarin bayani da mutane suke so a ƙara yi musu, suna yawan aiko da wannan tambaya. Suna so a yi musu bayani akan wane lokuta ne idan kai mafarki yake tabbata.
A Shafir ganin Anabulsi ya fassara, watan ya yi bayani akan lokuta da mafarki yake tabbata a muƙaddima na taɗiri na Shafir ganin Anabulsi. Mun sani dai abin da yasa za ku yi ta ji a program namu muna faɗin wannan littafin saboda babban littafi ne. Yana da shafi kusan 1000 ko mujalladi 3 ne. A muƙaddima yake cewa idan mutum ya mafarki farkon dare zai iya kai shekara 20 bai tabbata ba, amma in yana yin kamar abubuwa na kusantar Allah, ayyuka ne, maganganu ne wanda dai za a iya kusantar Allah da su. Salata annabi, istighfari, hailala, nafulfuli, yawan sadakoki, girmama na sama, tausayin na ƙasa da sauransu. To cikin wata 20 ma zai iya tabbata. Idan ko misali kai mafarki tsakiyar dare, zai iya kai shekara 10 bai tabbata ba. In kana abin da muka ambata mai yiwuwa ƙila cikin wata 10 ma ko ƙasa da haka sai ya tabbata. Idan ka yi shi da asuba shekara 7 zai iya tabbata. Amma idan kana yin abin da aka ambata mai yiwuwa ƙila ƙasa da wata 7 ya iya tabbata. Inda rana ne kuma idan ka yi mafarki mai yiwuwa ƙila wata 3 ma yana iya tabbata. Idan kana yin abin da muka ambata mai yiwuwa ƙasa da wata 3 sai ya tabbata maimakon shekara 3. Idan kuma kai mafarki tsakanin ƙarfe 2 da ƙarfe 4, wannan baccin ƙailula da ake yi, to bai wuce shekara 3. Idan kuma kana da alamomin da muka ambata ko kana aikata abubuwan da muka ambata na kusanta Allah, mai yiwuwa cikin ƙasa da awa 72, kwana 3 kenan, yana iya tabbata.
Allah shi ke da sani akan wannan. Wannan dai bayanin da shi Sheikh Abdul Gani Annabi da su yi a cikin Taɗiba kenan.
Masha Allah, akramakallahu, muna godiya. Masu kallo, a nan za mu jalin zamun wannan shiri na wannan mako, sai wani makon in Allah ya kai mu, a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, sai abokan aiki na da suka dafa wannan shiri ya zo gare ku, Malam Imrana da Ɗan Lititidin Murtala da Kabiru Shehu da Mustapha Shehu da kuma Kabiru Mande. Ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Abdullahi Fage, nake cewa bisala.